Karin maganarmu na yau shi ne wanda yake cewa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Manufar wannan karin magana ya zo kusan daidai da yadda ake cewa da ganin kura za ta ci akuya. Wato abin da ake nufi, da ganin alamun wanda zai iya gudanar da wani aiki ko wanda yake da ƙarfin iko a wuri, to da ganinsa kawai babu tambaya. Kana ganin take-takensa za ka iya gane cewa lallai wannan shi ne wanda ake jin labarinsa, kuma lallai kamanninsa da yanayinsa da ayyukansa da furucinsa sun yi kama da irin yadda kake jin labarinsa. Kenan kana gani ka san zai iya aikata dukkan abin da ake faɗi a kansa. Idan ta fannin sarauta ce, za ka ga alamun ƙasaita a tare da shi. Idan aka ce mai kuɗi ne, za ka ga ayyuka na arziki na bajinta da ke nuna mutum yana da dukiya masu tarin yawa. To wannan maganar zai iya kasancewa daidai da yadda ake cewa duk wanda ya ce zai baka riga, to ka dubi ta wuyarsa. Wato idan aka ce mutum zai iya gwada aiki na bajinta, to da ganin yanayin take-takensa za ka iya gane cewa lallai wannan da ganinsa jarumi ne, don haka zai iya gudanar da wannan bajinta ɗin. Saboda za a ga akwai kuzari tare da shi da kazar-kazar da alamu na hazaƙa da nuna rashin kasala a wajen aiwatar da mafi yawa daga cikin al'amuransa. Babu irin nawa ko nuna gazawa a cikin al'amuransa. Kullum za ka gan shi cikin himma tare da nuna shauƙi na son gudanar da wannan abun. Kenan a taƙaice, alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba na nuni ne ga cewa abin da ake tsammani na bajinta daga wane, akwai siffofin da ke tabbatar da hakan. Da ka gansa kawai za ka iya ji a zuciyarka ka gamsu cewa tabbas abin da ake faɗi a game da shi zai iya faruwa.